Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani, a wanda yau za mu yi magana akan wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani. Shine Allah ya ce wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara, wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri ajalin musamma li ajalin musamma. Aya guda ɗaya. Na biyu, wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma. Aha. Alƙur'ani ya kawo wa'annan wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma su uku. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma ala huwa al-azizul Ghaffar. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikumullahu rabbukum. Wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra. Su wa'annan guda uku dukkansu li ajalin musamma. Amma aya ɗaya, wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma. Duk abun ɗaya ne, amma wannan ila ajalin musamma guda uku li ajalin musamma. Tayyib. Dalili shine wannan aya mai guda ɗaya daban ila ajalin musamma, ita ta fara da alamtara. Wa hadha su'alun takriri. Tunda tambaya akai ana magana dai da muqatabi. Muqatabin nan jaryanu shamsi wal qamar. Yanzu muna ganin rana ta fito, mun ga fitowanta, mun ga faduwanta, mun ga wata yanda yake fitowa, yanda yake abun nan. Ashe akwai muddatu zamaniya, mudda na zamaniya na abun da muke gani, amma babu hadafin nihai. Ma'ana akwai mudda na wani abun da rana take ta fito ta faɗi, amma ba mu san ranar iyakanta ba, amma ta fito ta faɗi wannan muna gani na zamani, kamar yadda muke ganin na wata, wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim. Wannan yasa sai aka ce ila ajalin musamma, don ana magana da mukhatab ne saboda ta fara da su'alun takriri. Amma wa'annan duka babu su, wannan ana magana ne akan alhadafun nihai. Wa sakhkhara lakum ash-shams wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara kullun yaji li ajalin musamman inda Allah wala ya'lamu dhalika illa huwa subhanahu wa ta'ala. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala.